Mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wallahi wallahi yana son a ce mai girma gwamna Dauda Lawal ya taho su haɗa ƙarhi da ƙarhe domin a samu nasarar abubuwan da ake cikin jihar Zamfara na haka tsaro. So amma abin da ka faruwa, akwai wasu ɗaiɗaikun mutane da an zagaye da shi Daudan waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba ne, su ka zuga shi, su ka nuna ne cewa shi an gwamna, bai kamata wai ya downgrading kai da isko ministan tsaro. Kuma abin da gwamna Dauda Lawal an ya sani, ga halin yanzu ga ma'aikatar tsaro, ga harkar tsaron Najeriya, wallahi Bello Matawalle gaban Dauda yake ta ko'ina. Harkar tsaron jihar Zamfara, wallahi wasu mutane ne a gehe suke ƙoƙarin siyasantar da ita, amma kowa ya sani harkar tsaron Zamfara cewa wai za
Kamar suwa dawa kenan? Amma dai zargi kake, baka da tabbacin cewa mutanen nan su ne suke kitsa wannan lamari na tsaro a jihar Zamfara. Kamar suwa dawa in zaka
A wallahi ka san wane.
To masu sauraro, muna tare da Honorable Naziru Usman Kaura da aka fi sani da Ɗan Hutu. Honorable Ɗan Hutu, barka da zuwa DW Hausa.
Yawa, barka da.
Ana ta kiraye-kiraye cewa Minista Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, ya sauka daga mukamin shi saboda a yi bincike. Abun yana ƙara zafi, sai gashi ku kuma magoya bayan shi kamar alama na nuna cewa kun gigita. Wai me ke gigita ku ne saboda an buƙaci ya sauka saboda a yi bincike kan zarge-zarge da aka yi masa?
To, bismillahir rahmanir alhamdulillah. Alhaji Umar, wato ita harkan siyasa kowa da yadda yake ɗaukanta kuma da yadda ya fahimce ta. Shi duk wanda ya san wa an mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya san mutum ne haziki mai gaskiya, wanda shi kowane irin lokaci abun da yake so zaman lafiya, abun da yake so ci gaban yanki ne da ƙasar shi baki ɗaya. Wannan dalili shi yasa duk wanda an masoyi ne na ƙwarai da mai fatan alheri ya ji wata magana wadda ba ita ba ko wadda ta saba ma tunanin mutane masu cikakken hankali, to dole hankalinsu ya tashi, kuma dole mu shiga damuwa bisa ga abubuwan da muke jin ana magana a kansu. Domin dai ni dan Zamfara ne, kuma minista Matawalle ya yi mulkin jihar Zamfara a matsayin gwamna shekara 4. Kuma daga lokacin da ya yi mulkin jihar Zamfara, kowa ya sani, kai da ɗan jarida ka sani, kuma duk wanda a cikin Zamfara ya sani, duk waɗanda a cikin arewa ta yamma kowa ya san ƙoƙarin da Bello Muhammad Matawalle ya yi lokacin da yana gwamna. Ya yi rigima da 'yan ta'addan nan, ya bi duk hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Ko da Matawalle ya hau gwamna, ya isko issue na insecurity a cikin jihar Zamfara. Amma daga lokacin da ya hau, ya yi amfani da matakai kala-kala na yin sulhu da 'yan bindiga, na neman al'umma mafita, na duk hanyoyin da ya ga cewa ya kamata shugaba ya jajirce domin a nemi maslaha cikin jiha ta, ya bi wannan hanyoyi. Kuma wanda daga ƙarshe hanyoyin nan da Matawalle ya bi an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, sai da an kai wata 9 ba a ɗauki kowa ba, ba a kashe kowa ba, ba a tare hanyar kowa ba, ana da lahiya. Mu mutanen jihar Zamfara muna jin daɗi. Su hillanin da ake rigima da su suna kiwon su, suna shigowa kasuwannin su, suna sana'o'in, suna komai, alhamdulillah. To kaga duk wanda ya mulki jihar Zamfara irin wannan mulki da Bello Muhammad Matawalle ya yi, kuma yanzu a yi amfani da ka sani cewa duk wanda za a ba muƙami cikin Najeriya, dole akwai record da ake amfani da shi na mi a record ɗin mutum tun da asalin lokacin da fara aikin gwamnati zuwa yanzu. So kaga ina mai tabbatar maka akan cewa an yi amfani da abubuwan da Matawalle ya yi a lokacin da ya gwamnan jihar Zamfara, da su aka ƙara amfani aka ga cewa ya kamata a miƙa mai ragaman harkar tsaron Najeriya. So kuma sai mu ji daga baya wasu na kiraye-kiraye akan cewa to a sauke shi a bawa.
Amma ka san cewa ai harkar tsaron Najeriya ya fi ƙarfin a kwatanta shi da tsaron Zamfara. Ba ka ga kawai dai shi ya zo ne ba tare da sanin girman tsaron Najeriya ba, ya kwatanta shi da jihar Zamfara, ya ga kamar zai iya yi, kuma daga bisani mutane suka fahimci cewa ba zai iya ba?
A wannan ba zai zama hujja na cewa ita a ƙa'idar harkokin mulkin Najeriya, duk mutumin da ya mulki jiha guda a matsayin gwamna, duk ministirin da an Najeriya babu ministirin da ba a iya bashi minista. Domin ita jiha ta yi comprising abubuwa gaba ɗaya: harkar tsaro, harkar noma, harkar ilimi, harkar kiwon lahiya, harkar raya karkara. So don haka mutumin da ya yi mulki jihar Zamfara, jiha irin jihar Zamfara, Wadda ta yi fama da matsalar 'yan bindiga, matsalar kobaci, matsalar komi, ya mulke ta kuma ya gama lahiya. To don an bashi jagorancin Ministry of Defense, wallahi daidai ne, kuma yana iya delivering, kuma gashi na alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Amma ai har zuwa yanzu a Zamfaran nan ana samun ta'addanci na barayin daji, wasu hanyoyin ba a bi, wurare da dama ana samun ɗaukar mutane ana biyan kuɗin fansa, har ma an kai ga kashe mataimakin shugaban wata ƙaramar hukuma. Yanzu a iya cewa shi a matsayin shi na ɗan Zamfara, kuma gashi gwamnatin nan tana ƙoƙarin cika shekaru 3, wasu za su ce wannan ai ya nuna cewa kamar gazawa ne, bai kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ba.
To ai kai ba Umar, abin da nika son mutane su gane, abin da ke buƙatar duk ɗan Zamfara da waɗanda arewacin Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya su fahimta. Mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun minista ne wanda yake jagoranta harkar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya, ba wai harkar tsaron Zamfara ba. Lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara, shi a chief security na Zamfara. Hanyoyin duk da ya ga ya dace domin ya kawo maslaha ga harkar tsaro ita ya bi, kuma kowa shaida ne akan cewa an samu nasarori masu tarin yawa a wannan mulki na shiga harkar tsaro. Amma ga wanga lokaci Matawalle ba shi a gwamnan jihar Zamfara ba, mai girma gwamnan Dauda Lawal Dare shi a gwamnan jihar Zamfara, sannan shi adda haƙƙi na kare rayuka da dukiyar al'umma a cikin jihar Zamfara. Sannan ina son mutane su sani, mai girma gwamnan Dauda Lawal harkar tsaron nan da ita yayi campaign akan cewa gwamnatin da an sama wancan lokacin Dauda yana saman mulki cewa ta gaza, ba ta iya kawo tsaro, ta kasa kawo tsaron da ya kamata a ce ta kawo, ta kasa maganin 'yan bindiga yadda ya kamata a ce ta yi maganin su. Waɗannan maganganun da ya yi da alƙawalan da ya ma mutanen jihar Zamfara na cewa in Allah ya bashi mulkin jihar Zamfara, cikin sati 3 ko wata 2 maximum zai kawo ƙarshen harkar 'yan bindiga. To sai gashi kuma Allah ya bashi da dubarar shi, yau gashi yana shekara 2 cikin shekara ta 3 a jihar Zamfara. Amma yadda aka ɗauka mutane lokacin Matawalle, yanzu times 10 ake ɗauka a jihar Zamfara. Yadda 'yan bindiga ta cin karansu babu baka a yanzu, wallahi ba su ci lokacin Matawalle. Domin abunda duk wannan abun yake nufi, Malam Umar, ita harkar siyasan fa yanzu gaba ɗaya, harkar tsaron jihar Zamfara, wallahi wasu mutane ne a gehe suke ƙoƙarin siyasantar da ita. Amma kowa ya sani harkar tsaron Zamfara cewa wai za
Kamar suwa da wa kenan? Amma dai zargi kake, baka da tabbacin cewa mutanen nan su ne suke kitsa wannan lamari na tsaro a jihar Zamfara. Kamar suwa da wa in zaka
A wallahi siyasantarwa ne. Mutumin da ya yi gwamna shekara 4 a jihar Zamfara, an kai wata 9 ba a ɗauki kowa ba, an kai wata 9 ba a kashe kowa ba. Kowa ya san matsalar Huntuwa Tusau. Amma an waye gari lokacin da Matawalle yana gwamna, an man sai da an kamance ma ta yaya aka tare mutane hanyar Tsafe ko hanyar Huntuwa ɗauki mutane, ko kuma a tare mutane a kashe su, ko kuma a isko mutane cikin ƙauyukansu a kashe su lokacin da Matawalle ya yi sulhu da ɓarayi. Ka gane? So amma wanga lokaci shi gwamna ya yi kamfen akan cewa wannan sulhu da ɓarayi da gwamna Matawalle ya yi laihi ne ya yi, ba shi ya kamata ya yi ba. To shi yanzu gashi ne ya hau gwamna, bai yi sulhu ba, kuma kashe-kashen yana nan, sace mutanen yana nan, matsaloli suna nan, babu abun da ya canza cikin jihar Zamfara. To kuma sai a dawo saboda an ba Matawalle ministan tsaro, kuma sai a aza alhakin cewa shin Matawalle shi ne koma jihar Zamfara ya ba su zaman lahiya.
Abin da ake cewa shine shi gwamna ba zai samu nasarar kawo wannan matsalar tsaro ba madama bai haɗa kai da gwamnatin tarayya ba, kuma gashi Matawalle shine ministan tsaro kuma ɗan jihar Zamfara wanda ya san sirrin komai. Wasu za su ce me yasa ba za su haɗa kai wuri guda su kawo ƙarshen wannan matsala ba, tunda dukansu 'yan Zamfara ne inda suna da kishin Zamfara?
To ai kai Malam Umar, wato abin da ka faruwa, ka gane, duk wanda ɗan Zamfara kuma ya san yadda issue ɗin nan yake. Mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wallahi wallahi yana son a ce mai girma gwamna Dauda Lawal ya taho su haɗa ƙarhi da ƙarhe domin a samu nasarar abubuwan da ake cikin jihar Zamfara na harkar tsaro. So amma abin da ka faruwa, akwai wasu ɗaiɗaikun mutane da an zagaye da shi Daudan waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba ne, su ka zuga shi, su ka nuna mai cewa shi an gwamna bai kamata wai ya downgrading kai da isko ministan tsaro. Kuma abin da gwamna Dauda Lawal an ya sani, ga halin yanzu ga ma'aikatar tsaro, ga harkar tsaron Najeriya, wallahi Bello Matawalle gaban Dauda yake ta ko'ina. Shi an shugaban Dauda a harkar tsaro, shi an jagoran Dauda a harkar tsaro. Domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Bai san kowa harkar tsaro sai Bello Muhammad Matawalle a matsayin ministan tsaro na Najeriya. To don haka matsayin Dauda yana matsayin gwamnan jihar Zamfara. Shin yanzu sauran gwamnonin da kalayazin da gwamnan Matawalle domin a taimaka musu ga harkar tsaro ba su samu sauƙi ba? Baka da labarin kwanaki Matawalle ya ce Sokoto, ya tare Sokoto, sanadiyar zuwan da ya yi Sokoto, Ahmad Aliyu ya zo ya tare shi. Duk abubuwan da ya kamata a ce a yi, Matawalle ya yi tsaye, ba a samu sauƙi ga atake da ake kaiwa Sokoto ba? An samu. Yanzu harkar da ta faru a birnin Kebbi, mai girma shugaban ƙasa, ana sace 'yan makarantar nan su 25, wa hankalin shugaban ƙasa ga wayar dawo? Abun da ya kira immediately yasa an ka kira mai ministan tsaro, ya ce mai ya maza maza ya ce birnin Kebbi ya an so yaran ne, ya tabbatar da yaran nan sun dawo, an hannunta su hannun iyalinsu. Da an ka tura mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun ministan tsaro, kwana 3 ya an so yaran.
A wannan na daga cikin abubuwan da ke sa wasu ke zargin cewa yana sane da irin abubuwan nan, saboda in ba haka ba, ya za a ce daga ɗauke su kuma daga ya zuwan shi a ce an sako su? Yana daga cikin abin da wasu ke zargin cewa yana da hannu a cikin wannan lamari.
Bari in faɗa maka, Malam Umar, duk waɗanda kaga suna wannan zarge-zarge, wallahi cikin mutanen nan kala uku suke. Na farko, suna hassada na Matawalle, domin abun da suka gudu, tsoron suka yi Matawallen Maradun ya dawo ya ƙara tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara, domin sun san cewa wallahi duk talakan da a jihar Zamfara ya gano cewa Dauda Lawal Dare yaudara ta yayi ga kamfen akan harkar tsaro. Sun gano cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun babu gwamnan da ya yi iyakan yi ne domin ya dawo musu zaman lahiyar da sun karasa iri ne. An yi amfani da harkokin matsalar tsaro an yaƙe shi, an kada shi mulki. So yanzu ana tsoro don saboda an tabbatar cewa mutane talakawa da masu kuɗi da 'yan kasuwa jirare take akan Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ƙara tsayawa ta kawo gwamnan jihar Zamfara, to ba shi ruwan ƙuri'a domin ya dawo ya ci gaba da jagoranta su kamar yadda yake yi a baya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.